Idan an zo za a raba wannan abincin, za ka ga cewa ciyaman na rumfa tun daga wannan matakin ya ɗiba, sakatare ya ɗiba, wanda ke biye da wa sakatare ya ɗiba, ragowar waɗanda suke da alaƙa da rumfar sai su ɗiba. Duk wani wanda bai da alaƙa da jam'iyya irin wannan, to abin fa da aka kawo na abinci ba shi da alaƙa da wa halin da ake ciki yanzu. Gwamnatin tarayya a yadda ta faɗa, kuma akwai sauti da murya, watakila buƙata zai sa mu kunna muryar mutane su ji yau ɗin nan. Bari mu kunna muryar mutane su ji, sai kuma mu yi ta'aliki akan wannan. Ga abin da suke cewa.
Musamman rage raɗaɗin tashin farashin abinci. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce ta ba kowace jiha haɗi da Abuja tirelar shinkafa 20 domin raba mabukata da zimmar rage raɗaɗin tashin farashin abincin. Ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ne ya tabbatar da haka bayan kammala taron majalisar zartarwa a jiya Litinin. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar ministan na watsa labarai Muhammad Idris, kowace mota tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 mai nauyin kilogiram 25, kuma tuni aka hannunta waɗannan kayan abincin ga gwamnonin jihohi.
Gwamnati ta yi la'akari da irin Kunci da 'yan Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ciki, musamman harkan abinci.
Ana ji ai.
Shi yasa ne gwamnati ta ɗauki mataki na farko, kowace jiha an ba ta abinci, wato truck, wato trailer kenan, guda 20. Abin da ake so shine a samu yalwan abinci, wahalhalun da mutane suka shiga saboda rashin abinci ko kuma ƙarancin abinci ya kasance cewa an rage shi.
Minista Idris ya ce wannan ɗaya ne kawai daga cikin matakai masu yawa da gwamnatin ƙasar ta fito da su.
To kun ji abin da suka faɗa. An ce gwamnatin tarayya ta ba kowace jiha tirela guda 20 na mota wanda ke ɗauke da buhun shinkafa guda 1,200 mai nauyin kilogaram guda 25, rabin buhu, 25 kg. An gane? Kowace jiha tirela nawa? 20. A'a, to ai daga lokacin da ake cewa ana cikin matsala, wannan karan kakkumanta cewa a baya an babba da kuɗi, amma wannan karan ba kuɗin gwamnatin tarayya ta ɗauka ta bayar ba, shi tsuran abincin ta ɗauka ta bayar. Da a ce a cikin shekarar nan kowane wata ana ba kowace jiha tirela 20 ɗin, kuma da gaske abincin yana zuwa hannun mutane, dala za a rage ko ba za a rage? Za a rage. To abin da nake so in ce shine, wannan shinkafa da aka ce gwamnatin tarayya ta bayar tirela 20 kowace jiha don a raba, to dole sai an yi la'akari da mutane masu ƙaramin ƙarfi wanda ya kamata shinkafan nan ta je hannunsu. Saboda kakkumanta akwai wasu jihohin da har 'yan gudun hijira suna da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ya sa za mu yi wannan, shi kansa ministan ya koka da maganar gwamnoni, don wani lokaci rijiya sai ta ba da ruwa, sai guga ta yi, sai guga ta hana. Saboda bayanin da nake so in muku, kun ga wannan abincin da aka ce an bayar, to in ba sa'a ba, in sun tashi za su raba abincin, a jam'iyyance za su raba abincin. Anya kun gane? To duk gwamnan da ya raba abincin nan a jam'iyyance, wallahi ya zalunci mutane kuma azzalimi ne shi ma. Mun faɗa masa, mun ce lokacin da kuke neman ƙuri'a a zaɓe ku, lokacin ne kuke 'yan jam'iyya, amma daga sanda kuka ci zaɓe kuke kan shugabanci, ku ba 'yan jam'iyya ba ne, ku shugabanni ne. Da wanda ya zaɓe ku da wanda bai zaɓe ku ba, kowa Allah ya ɗaura masa haƙƙin sa a kanku, kuma sai ya tambaye ku akan wannan haƙƙin. Saboda ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a lura da su, akwai matakai na jam'iyya har mataki guda uku. Tunda wannan abin gwamnatin tarayya ta bayar ko, daga ina zai fara? Daga jiha. Matakai na jam'iyya a jiha ɗaya kenan, sannan akwai ƙananan hukumomi, sannan akwai gunduma, wanda su ne akwatuna na rumfarwa, na rumfar ainihin wato zaɓe. Idan an tashi, in ba sa'a ba, kwamitin rumfa Na ƙaramar mulki ko kwamishi na rumfa zai sa za ka ga daga lokacin da kuka ji an ce za a raba abincin nan a jam'iyyance, to billahi lazi ba kowa ke da alaƙa da shi ba sai ɗan jam'iyyar da take mulki a jihar, shi kaɗai yake da alaƙa da wannan. Idan an zo za a raba wannan abincin, za ka ga cewa ciyaman na rumfa tun daga wannan matakin ya ɗiba, sakatare ya ɗiba, wanda ke biye da wa sakatare ya ɗiba, ragowar waɗanda suke da alaƙa da rumfar sai su ɗiba. Duk wani wanda bai da alaƙa da jam'iyya irin wannan, to abin fa da aka kawo na abinci ba shi da alaƙa da wa da shi. Wannan fa shine tsarin da yake tafiya in an ce abinci a jam'iyyance za a ainihin wato raba shi. Don haka kana iya ganin in an ce za a fara daga mataki na jiha, wani kwamishina ne, amma wallahi wannan abincin da aka kawo aka ce a raba mutane, shi zai ɗiba ya kai gidan shi ya ajiye ana ci. Tsakaninku da Allah, haka ne ko ba haka ba? Kwamishina ne. Ko kun san cewa ko da azumin nan gwamnati ta ba da abinci kuma tana ba 'yan siyasan nan a raba, amma riƙe abincin ake, ba a ba mutane? Ana yi ko ba yi? Ana yi. Da aka yi zamanto wato yadda suke faɗa, yanzu ba gwamnatin tarayya ta ce ta ba da tirela 20 ba? To yadda suke faɗa, idan dai da gaske malamai iyayen al'umma ne, to a nemi shawaran malamai: ga gwamnati ta kawo abinci, wannan abincin yaya za a yi isa zuwa ga mutane? Ba ku rabe kayanku ba sai bala'i ya taso ku nemi mutane. Ko ba gaskiya ba? Ko ba komai kun san cewa malamai sun fi kowa kusa da mutane. Yanzu misali zan baku, Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum yakan noma, ya zo da cikin dukiyar shi da Allah ya bashi, ya raba ma al'umma sama da buhu 1000. Tsakaninku da Allah, wanda zai je gumin shi ya noma sama da buhu 1000 ya zo ya raba ma mutane, kuna ganin gwamnati za ta ba shi haƙƙin mutane a ci ya raba ya riƙe? Kuna ganin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So akwai malamai ire-iren waɗannan kuma suna nan da yawa. Dukkan wani malami da ya shahara yake karantar da mutane, ka je ka bibi gidajensu, ɗaiɗai ranar da za ka ga ba a samun mabukata suna zuwa gidan shi. Kuma musamman halin da ake ciki yanzu, duk wanda zai je, kukan da yake zuwa masa da shi da kukan mai ba ƙoto, ba girki, abin da ake kokawa da shi kenan. To a nemi gudunmawar malamai da shawararsu, wannan abincin ya za a iya kai ga mutane. Amma da kun ji an kira mitin an ce abincin nan 'yan jam'iyya za a ba, a to wannan yanzu magana ake ta jam'iyyar wanda suke da alaƙa da mulki, bai da alaƙa da mutane, mutanen gari. Wannan kenan. Saboda haka da sarakuna waɗanda suke tun daga masu unguwanni da dagatai da hakimai suna da gudunmawa, don suna da alaƙa da mutane, ya za a yi a taimaki mutane abincin nan ya kai zuwa gare su. Amma taƙaita abin ya zama to 'yan siyasa kaɗai, kuma 'yan siyasan ma 'yan wata ba kai ka san in aka bi shi a wannan tsarin na jiha, local government, rumfa, to in an zo duk wanda ba ɗan jam'iyyar su wallahi ba zai samu ba. Kuma ya danganci a jihar wata jam'iyya ce take mulki. Kuma wannan babu istisna'i, kowace jam'iyya ce in ita take mulki, in a jam'iyyance za a raba abin, to za ka samu cewa abin a haka zai zama. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnonin da aka ce an ba wannan amanar, a duba girman Allah, a ji tsoron Allah, wannan haƙƙi na mutane a duba suwaye suka fi kusa da mutanen da wannan a haƙƙin na mutane zai kai zuwa gare su. Mu shine kiran da muke. Sannan duk wanda aka ba ya ji tsoron Allah, shi kuma ya fito ya faɗi yadda ya raba kayan mutane. Ko kuwa yawwa, mu dai dama ba mu saba cin kayan jama'a ba. Duk wanda ya kawo kaya ya ce gashi a ba mutane, mu rabe ko mu fito mu faɗa maka yadda muka raba kayan, dan ba abin da za mu yi da shi. Ko kuwa Allah sa mu dace.